Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau za mu tashi darasi na takwas kenan a karatunmu na Lugatul Arabiyya. Yake cewa mun duba, yake cewa ad-darasu saminu, darasi na takwas, haza rajulu tajirun. Wannan mutumin ɗan kasuwa ne. Wa zalika rajulu tabibu. Wancan mutumin ko wannan likita ne. Me bambancin ka da mun yi magana muka ce an sa ma sunan alif da lamun, to alama an san akan me ake magana, ma'arifa ko an cire alif da lamun kuma ya koma nakira. To ya ce haza rajulu tajirun. Wannan mutumin ɗan kasuwa ne. Wa zalika rajulu tabibu, wannan kuma likita ne. In mutum yana so ya koma darasi na baya zai ƙara fahimta wannan darasin da muka yi, kamar darasi na uku ne ko? Na'am, sai ya ce ismu tajiri Mahamudu. Sunan tajiri, attajir Mahmud. Wasmu tabibu Sa'idu. Sunan kuma Sa'idu wannan sunan likitan kuma Sa'id. Hazal baitu littajiri. Wannan bai gidan na attajiri ne. Shi in kula mun an jona li a jikin sunan attajiru sai aka goge. Kaga sai zama lamun biyu ko aka goge alif ɗin attajiri ne ko aka goge alif ɗin. To kaga ai yana tare da lamun, to sai aka ƙara wani lamun, kaga ya zama lamun biyu kenan. An fahimta ai? To lamun ta farkon ita ce lamun wadda ke nuna kamar malkiya kenan, wato wannan ka ce li kaza, li ni nawa abu na nawa ne kenan, ka ce li ɗalibu, na ɗalibi, to kaga wannan mallakin ɗalibi ne. An fahimta ai? Sai yasa kamar misali sai hatta suna ake cewa mudafu wa mudafu ilai yana zuwa da wannan ma'anan ne. Misali ka ce kitabu ta wannan, misali kitabul as-sayyaratul muhandisi, kaga ka ce sayyaratul li muhandisi ne. An fahimta ai? To aka goge wannan li ɗin. Yawwa, to shine zan mudafu wa mudafu ilai. To shi ma nan ka nuna la ɗin nan, to kaga da zai mai da sunan mai kasra, sunan da ya zo gaban lamun nan shine aka ce lamul jarri ne shi. An fahimta? Yana mai da suna ya koma mai majrur. Sai ce hazal baitu littajiri, wannan gidan na attajiri, na ɗan kasuwa ne. Wa zalikal baitu littabib, wannan gidan kuma na ɗabi, na likita ne. Shine li, shine na wani. An fahimta? Mallakin wani shi. An fahimta? Ya ce baitu tajiru amamul masjid. Baitu tajiri amamul masjid, wato gidan ɗan kasuwan yana gaban masallaci. Wa baitu tabibi khalfal madarasa, shi kuma gidan likita yana bayan makaranta, shine khalf. Sai ce liman hazihi sayyaratu wa liman tilka. Liman hazihi sayyara, wannan sayyaran motar na waye? Wa liman tilka, kuma na wancan kuma na waye? Hazi sayyaratu littabib, wannan motar na ɗaya na likita ne. Wa tilka littajir, wancan kuma na ɗan kasuwa ne. Hazi sayyaratu minal Yaban, wannan motar daga Yaban take, sunan ƙasa ne ko? Wa tilka min America, ita kuma wancan tana daga mai America. Sai ya ce ga yana tamarin, ga yana ajib anil as'ilatul atiya, ka amsa wannan tambayoyin. Za mu wuce kan tamarin ne. Yawa, ga yana mu koma duk da cewa shi ma tamarin ɗin ne, amma ya ce mene? Ce tamarin na biyar kenan ko? Sai ke cewa ta'ammal al-amsilatul atiya, wato kayi tuntuntuni, kayi nazari akan amsila ɗin nan masu zuwa. Wayannan sai ya ce albaitu, kaga gida, baitun gida ko? Ya ce albaitu gidan. An fahimta ai? To sai albaitu ya kawo shine gidan. Sai ya ce fil baiti, me kenan? Cikin gidan. Fi yana mai da suna ya koma kasra. Kaga albaitu ai damma gare tu ɗin nan damma ne, amma kaga mun yi bayani akan wannan. To kaga ya ce fi yana nufin ciki, to cikin gidan. Minal baiti, daga gidan. Ilal baiti, zuwa gidan, shine al mustashfa, asibiti. Fil mustashfa, minal mustashfa, ilal mustashfa. To duk sunan da ya zo da ya'un, wanda za ku ga ya'un ɗin ba a mata ɗigo a ƙasa, sannan ba a furta ta. Ana kiran suna ne mai alif makasura. An fahimta? Shi ne irin mustashfa. Kaga fa ɗin an faɗa, sai aka yi fa, aka yi kawo madda alif ko? To amma a rubuce za ka ga kamar an yi ya'un. To ko da ma madda alif ɗin ne a wajen, to sunan yana zama ba a iya maida su ba, ana barin sa me da yana zama da mai ya'un ɗin makasura, irin kamar sunan Musa. Kun ga shi ma yana da wannan ya'un ko? An sa sa, sai a yi madda alif, amma za ga an yi ta me a saman ya, ake ce alif makasura.
To shi nake cewa to irin wannan sunayen ba a iya canza su, ba a yi musu kasra. An fahimta? Kuma sun zama sunayen da fatahan su in suna yana a misali Mustafa. An fahimta? To kaga to sunan bai canza wasalin shi mabani wannan me ake cewa bai canzawa ya dawo ba iya mai sa masa fataha shi wannan ko kasra bai ɗaukan kasra saboda me? Ta'azzuri. Shi yake cewa al-mustashfa, ka gani fa ya zo fil mustashfa wal mustashfa ila al mustashfa. An fahimta ai. Sai ya ce America fil America, min al America ila al America. Sai ya ce al Yaban fil Yaban, ga yanan dai. Ok, mu koma kai a kalmatun jadid, wato sababbin kalmomi da muka koya a cikin wannan darasi ɗin. Sai ce mun koyi mai al-mustashfa, mun koyi asibiti, mun koyi Almaniya, sunan ƙasa ne ko? Mun koyi sunan ƙasa ko an kal in kal menene tara sunan ƙasan ban bai zo mun ba dai. Sai ce mun koyi kuma Switzerland ne kamar yake nufi nan dai. Sai ke kuma mun koyi sikin, sikin wato wuƙa kenan ko? Mun koyi mai Faransa, sunan ƙasa ne amma. Sai mun koyi amam, gaba kenan, gaban abu, amamuhu. An fahimta? Amamul masjid, gaban masallaci. An fahimta? To shine khalfu kuma baya, baya, bayan masallaci. Irin ba fa bayan masallaci ne khalfa. An fahimta? Bayan abu nufi na kamar khalful baiti, khalful masjid, khalfi baya na irin wannan da to shi baya, amamu kuma gaba. To wannan shine insha Allah. Na muka kawo ƙarshen wannan darasi ɗin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahmad Salisu Shamardali.